Cewa a shekarar 1960 yawan 'yan Najeriya kimanin miliyan 45 ne. A halin yanzu kuma ya sama da miliyan 199.
Wato kaso 2.53 na yawan jama'ar da ke duniyar nan baki ɗaya kenan.
Kin san fa Najeriya ita ce ƙasar da tafi yawan jama'a masu baƙaƙen fata.
Ka san kuma cewa kaso 50 cikin 100 duka yawansu matasa ne?
Gaskiya ne.
Sai isa wannan shirin na Matasa 360 aka shirya shi domin ku matasa.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Matasa 360 tare da ni Mo.
Da kuma Mimi. Kada ku motsa daga bakin akwatunan talabijin ɗinku, ku kasance tare da shi domin kawo muku ababen shirye-shirye masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da ilmantarwa kamar su Zamani Riga, Majalisa, Dandalin Nishaɗi da kuma Ana Tare.
To masu kallon mu, yanzu za mu leƙa Zamani Riga inda za mu kawo muku abubuwan da muka shirya muku a cikin wannan filin namu. Ku kasance tare da mu.
Abin da ya kawo ni nan Kano shine tech camp organized by Farar Tattabara under Equal Access. So one of the expectations for me in the camp is to learn a lot concerning that and to help me with the project which I am trying to embark on.
Ni dai daman na kasance mutum ne mai son zaman lafiya. To kuma duk abin da ake yi da a samar da zaman lafiya a community shine abubuwan da na kasance ina yi. To na zo nan wannan tech camp ne domin in koya yanda zan ƙara jaddada ayyukan zaman lafiya daga inda na fito.
Na zo ne don in koya yadda zan iya mene zaman lafiya da kuma yadda zan iya in taimako a inda na fito. In sake kuma fahimtar yadda aka koya mun, sake fahimtar da su youth da mutanen anguwana yadda za su yi zaman lafiya.
Ina ganin wannan program da za mu yi kam gaskiya zai ilmantar da mu sosai, because based on the workshop we go through and kuma abubuwan za in an koya mana, abubuwan za mu fita ma mu je mu nuna ma wasu abin da ya kamata a yi a cikin wannan society namu kenan.
Na zo program ne na Equal Access International. To, abubuwan koya dai suna da yawa. Tukuna ba mu haɗu da wayanda suka organizing program ɗin ba, amma muna fatan in mun haɗu da su, abubuwan da suka koya mana, muna da kuzari za mu je mu yi aiki da su.
Na zo da burin in koya a yadda za mu yi amfani da technology, wato kayan ƙira na zamani, don mu wayar da al'umma, sannan kuma mu ba da labaru, sannan kuma mu nema hanyoyin da za mu rage ta'adi da ake kawowa ta hanyoyin social media da kuma sauran technology.
Na zo Kano domin program na Farin Tattabara. So ina fata dai zan koya abubuwa da yawa domin program ɗin is to build peace. So ina fata dai zan koya how to communicate well da mutane da suke community na, kuma in gaya musu abun da peace is all about.
Ok, abun da ya kawo ni garin Kano gaskiya, wannan shiri na Farar Tattabara da ake, su ne suka gayyace mu don zuwa wannan Kano domin mu ma mu shiga cikin wannan tsari inda za mu yi ƙoƙari wajen inda ake faɗakar da jama'a, mu ma mu zo mu iya Mu zo a mana training, mu ga yadda ya kamata mu ma mu ɗan yi ƙoƙari a kai yadda za mu ɗan sanar da jama'a.
Wannan tech camp ɗin shine wanda akan zo a zauna a fitar da yadda za a yi amfani da fasaha saboda a samar da zaman lafiya a arewacin Najeriya, wanda ita Equal Access ita ta bani wannan dama. Muhimmin abin da nake son koya a wannan tech camp ne ya ƙunshi yadda wa'inda suka rigaya suka yi gaba da ni sun iya yadda za a yi a samar da zaman lafiya.
To, na zo camp na iya Equal Access. Na yi karatu akan abubuwan su da na gani online da su abubuwan da muka rubuta. Na gan camp ɗin is meant to ya koya ma youth abubuwan inda sa kawo peace da zaman lafiya cikin society kwanan nan. To, na zo don koya duka abubuwan nan don na koma wurin da nake zama, zan iya koya ma mutane ga inda za mu zaman lafiya a kuma mu mai da kasan nan gaba. Kowa na da part nashi da role nashi da sai playing a society. So bayan camp nan, na san in na karasa da camp nan, zan koya abubuwa da yawa. Cikin abubuwa da yawa da zan koya shine roles da kowa yake da shi a society da a Masar Najeriya gaba.
Na zo training ne da Equal Access International akan countering violence extremism.
The men are in the farm trying to hustle and make ends meet. The Okada guy, the Keke Napep people are hustling, the shop is gathering. There's so much confusion, there's so much. Two MPs, they are all
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sai ku kasance tare da mu a sati mai zuwa domin mu kawo muku sababbin jakadun wanzar da zaman lafiya.
Hakika kowane ɗan adam da irin baiwar da Allah ya yi mishi. A daidai wannan lokacin za mu leƙa jihar Kebbi domin kawo muku wasu matasa da suke gudanar da sana'o'insu kamar su ɗinki, aski, kafinta da kuma raira waƙoƙi.
Sai ku kasance tare da mu a filinmu na Ana Tare domin kuma ku ga yadda waɗannan matasan suke gudanar da ayyukansu.
Some more, some more, baby, give me some more. Oh no.
Yarinya, cool down. No be fight, make you calm down. Never mind wetin dey yarn. Kawai dai ni na tsinci kaina ne a cikin wannan sana'a saboda ina son rayuwa na nema, ba wai in zama a zaune ba, komai sai an bani ba. Shi yasa na dinga ba kaina shawara, ina ma kaina faɗa da in tashi in nemi na kaina. Ba wai sai na jira ba, don ko shi wanda nake tunanin ya aje min, shi ma tashi ya biɗa har ya kai matakin da yake. So shi yasa na fara wannan sana'a, ina yi saboda in dinga kare ma kaina wasu abubuwa, ba sai na jira an min ba. Saboda duk inda za ka je yau ka zauna a san sana'a ne da kai, ka je ka nema kuma ka samu kuɗi, ka je ka yi lalurarka, ka ga wannan ba za ka fita daga cikin zargin duniya. So ina yin wannan abun ne, in na tashi zan yi ma kaina abu, kuma in yi ma ƙannena da mahaifana, duk da suna da shi zan yi musu, kuma duk na musu abu kaɗan da zan ba su, za su ji daɗin shi, kuma in na ba su za su sami albarka, wanda ita kuma ita nake tunanin ita ke bi na har yanzu.
Me don dey blow, now they tryna find me. Everybody now wants to see me. It's when all I
Akwai sana'ar da nake, wato ita ce harkar waƙa. Ita ma ina yi, kuma cikin ikon Allah ita ma na samu karɓuwa cikinta. To ina yin Hausa hip hop ne, ko in ce Ɓangaren Afropop, ba wanda a Hausance za a ce mishi Hausa hip hop. So ina shi a irin salon waƙan da nake yi. Yanzu aƙalla ina da waƙa za su kai irin ƙila 50 zuwa 70 haka. Saboda kaga kamar lokacin da ina waƙa ana tunanin ya za a yi waƙa ya haɗu da karatu, waƙa ya haɗu da karatu. Kuma cikin ikon Allah kowane da aka bashi lokacin shi aka ƙare karatun lafiya ƙalau, kuma ana nan ana yin waƙa bata kama karatun matsala ba. So haka ita ma waƙa ba za ta kama wannan matsala ba. In ina da aiki zan tsaya in yi. In na tabbata ban da aikin da nake yi, zan kira ko in je da kaina studio in yi booking lokacin da ya kamata a bani, lokacin da ban da wani aikin da zan yi, in koma in yi recording ɗin abin da zan yi. Don mostly gaskiya ni ina rubuta waƙa ne, sai na gama haɗa lyrics ɗin sannan zan je studio in yi recording. Ba wai haka kawai zan je in yi ta faɗin, maybe ka faɗi ma abin da bai da ma'ana ba, sai na tantance.
I get money, banku, banku. She's my auntie, me, I be uncle.
Akwai bururruka da dama, amma ka san su waɗannan kuma buri za ka sa ne, amma me kuma kowane ka dinga bin shi. Cikinsu duk wanda ka samu ka yi hamdala cikin waɗanda ka ma kanka tsari. Ka gani dai ina burin in ga na zama babban artist. In kuma ba haka nan ba, ina burin in ga na zama as in mai zaman kanshi, businessman, sannan kuma wanda yake tsaye da kanshi.
Eh, kai, abin da ya jawo ra'ayina shine kawai irin yadda yanayin rayuwa take tafiya a yau, shine abubuwa sun canza na rayuwa, sun kasance komai sai da kuɗi. Komai, ko da ma ana yi ma wani abu a gidajen ku haka, za ka ga wani gida ma akwai wadata da komai, za a iya yi ma duk abin da kake so. Duk amma ya kamata a ce kana da sana'a hannu, saboda akwai rayuwa akwai mutuwa. Kuma bayan haka nan akwai wasu abubuwa da kai bai kamata ma a ce sai ka je gidanku ka ce a baka ba. Zaman banza yana sa mutum ya shiga tunani har da zai je ya sata ko ya ɗauki kayan wani, ko kuma ma idan ya kasa samun mafita har zai je ya fara shaye-shaye da sauransu, wasu harkoki da bai dace na rayuwa ba. To shine kawai ra'ayina ma zan ce wanda ya sa ma na fara irin wannan harkar. Eh to, ban daɗe ba gaskiya, don sai da na kama jami'a dai tukun haka sannan na fara. Duka dai nan ban wuce at least irin shekara 1 da wata 2 ba gaskiya. Duk wanda ka gani a nan shine mafarkin shi, yana so shi ma ya kasance wani lokaci ya buɗe waje haka, ya samu yara shi ma haka wanda za su yi aiki ƙasan shi, shi ma zai taimaka musu ya koya musu kamar yadda na ga masu gidaje na suna yi a nan. Eh to, gaskiya yanzu digiri ne na haɗa ɓangaren harkar physics ne. To kuma ka san ma physics ɗin ma ai ya haɗa da nan, tunda idan ka faɗa workshop da irin aikin nan ne zaka iske a can. Akwai abubuwan da sanda muna makaranta haka muna ɗan yi irin dai harkar music haka. Muna ɗan yi saboda entertainment ɗin na rayuwa. Ka san za ka ga wani ma kilan shaye-shaye shi ke ɗauke masa hankali har ya ji ya ɗan samu relief. To ni gaskiya irin dai harkar waƙa ne kawai. Eh to, gaskiya wanda ba wani abu ba ne, an dai san abun irin Afropop ne gaskiya, ɓangaren harkar soyayya. Saboda gaskiya ina son soyayya, tana burge ni sosai, musamman ma irin kallon India da nake yi. Eh to, gaskiya na fi ba wannan aikin muhimmanci. Saboda shi wancan aiki ba wai koyaushe muke yin shi ba na harkar waƙa. Idan an ba mu ɗan contract ɗin wasu waƙoƙin da za mu yi, to muna iya sa lokaci, lokacin da ya kamata mu je wannan mu yi abu, sai in sanar mai gidana yau gaskiya irin gobe ba zan samu damar fitowa aiki ba, sai in je in yi voicing ɗin abin da za mu yi. Na san bi iznillahi dai 2 days, 3 days mun gama, sai in dawo in ci gaba da aiki na. To gaskiya shawarar da zan basuwa ita ce dai mu tsaya mu natsu mu dinga ma kanmu ƙiyamar laili, shine mu yi ma kanmu wa'azi. Mu san me ya kamata mu yi a rayuwarmu shine. Ka kasance kana tunanin yau ko kuma zuwa gobe ko kuma zuwa jibi me ya kamata a ce kai kanka kana da shi. Kana son ka zama mutum a rayuwarka, ya kamata a ce kana tunanin me ya kamata ka tsara ma rayuwarka.
To masu kallon mu, ku biyo mu a filinmu na majalisa a inda Mimi za ta tattauna da wasu matasa game da illan shan shisha. Ku biyo mu domin kuma ku sani.
A daidai wannan lokacin muna tare da Dr. Bashir Waziri. Barkanka da shigowa.
Yauwa, barka ka dai.
Inda za mu tattauna tare da shi akan illolin shisha, ko kuma in ce shan shisha ga matasa. To, Dakta, kaji dai abin da za mu tattauna akai. Za mu tattauna ne akan me yasa matasa suke shan shisha.
Dalilai da dama za a iya cewa su ne suka jawo sanadiyar da matasa suke shan shisha a yanzu. Na farko, matasa suna ganin shisha a matsayin wani abu ne kamar na wayewa, sannan kuma suna ganin ta a matsayin kamar bata kai taba sigari, wato cigarette, illa ba. Sannan ita in kika kula yadda ake shanta, za ki ga ana shanta ne matasa za su taru, ba mutum ɗaya ne yawanci yake warewa ya sha ba, sai an taru ko a wurin hira ko a restaurant, to wani dai social gathering, irin taruwa haka da ake. To wannan duka yana jan matasa, yana jan hankalinsu wurin shan shisha, saboda ko da mutum baya sha ya shigo cikin abokansa ya ga suna sha, to sai wani abun watakila ya burge shi, shi ma sai ce bari ya fara shan shisha. Kuma suna ɗan gani a TV da ina ne duka dai. Wannan su ne dalilai da ya sa matasa suke shan shisha yanzu.
To, idan muka kalla dalilan kamar yadda ka magana, to me idan matasa suke shan wannan shisha ɗin, wani irin illa take musu? Kuma illolin gaba ɗaya ma a taƙaice.
Na'am. Gaskiya illolinta suna da matuƙar yawa. Akwai, za mu iya kasa su gida biyu, mu ce illolin da za su iya samun mutum a lokacin da yake shanta da kuma bayan wasu shekaru idan ya daɗe yana shan ita shisha. A lokacin da kake shan shisha, mutum zai iya samun ciwon kai ko ya ji kansa yana ciwo, wani bugun zuciyarsa zai ƙaru har ya wuce, saboda zuciya tana buga misali 60 zuwa 100 a kowane minti ɗaya. To za ki ga bugun zuciya ya ƙaru idan mutum a lokacin da yake shan shisha ɗin nan. Sannan idan mutum yana da wata cuta ta hanyar iska kamar asthma ko sauransu, za ta iya tashi a wannan lokacin. To illoli kuma da za su iya faruwa bayan mutum ya daɗe, wato ya ɗau lokaci yana amfani da ita, akwai cututtuka na hanyar iska kamar yadda na faɗa, irin su asma da wani abu da muke cewa COPD. Sannan akwai illoli ma da suke samun baki shi kansa, saboda ita shisha tana ɗauke da sinadarin taba, wato tobacco, sannan tana da sinadarin wannan nicotine.
Kamar yadda ka ce, shin idan ka kalla shisha da taba, to ɗaya suke wurin cutarwa ko kuma daban-daban ne wurin?
Duka suna da ita, amma a bincike da aka yi a duniya gabaki ɗaya ya nuna shisha ma ta fi taba sigari illa. Dalili shine ita za ki ga ana ɗaukar lokaci mai tsawo ana shanta. Za a ɗau awa 1, awa 2 ana shanta.
Bata ba wa mutum illa ba kenan?
Eh, saboda wani flavor da ake sawa a ciki, ana ce da shi mu'assal, daga kalmar Larabci ya samo sunan shi.
Ko bata nuna ba?
To wannan yana sa in kana shanta kana jin daɗi, ba kamar taba ba da take da kamar za ta ringa irritating mutum. To ita ana jin daɗi, mutum zai yi tsawon awa 1, awa 2 yana sha. To kin ga abin da zai zuƙa na taba, ita ganyen taba, idan shisha yake sha, idan kika kwatanta shi da idan ya yi amfani da sigari, ya fi yawan na sigari. Sannan sinadarin nicotine da zai zuƙa da sinadarin carbon monoxide wanda suna amfani da gawayi, wanda sinadari ne mai matuƙar illa. To duka wannan shi yasa shishar ma har ta zo ta fi ita taba sigari illa.
Ka san in mutum yana shan hayaki, kamar yadda ka faɗa, kakan samu wani bakin sako ne. To ya mutum zai ji idan ya daina sha?
Matsalar ta dama ita da taba sigarin, kamar yadda na faɗa, akwai sinadarin nicotine wanda shine yake sa mutane masu kasa daina shanta idan ka saba da ita. To wanda suke son su daina ko wanda ya daina, dole yana buƙatar maybe ya ga wani ko likita wanda zai ba shi ɗan shawarwari haka, abubuwan da ya kamata ringa domin kai ya koma ga shanta. Saboda in bai jajirce ba zai iya koma, saboda wannan sinadarin yana sa ka ji ba za ka iya yin wasu abubuwan ba sai da ita shisha ɗin. Amma in dai har mutum ya bari kuma aka samu sa'a bai koma ba, to bayan wani lokaci mai tsawo, in dai ba ta yi illata shi ba, to wannan illolin da ta ɗan fara yi za su iya warwarewa kuma ya dawo ya ci gaba da zama lafiya.
To Dakta, a gurguje dai za ka yi wa matasa masu sha'awar shan shisha ko kuma masu shan shisha ma gabaki ɗaya irin jan hankali akan su daina, saboda sun ji fa illolin da take haifarwa ita kanta shisha.
Abu na farko da zan gaya musu shine shisha tana da illa, Kuma yadda ake tunanin cewa bata kai taba sigari ba, to har ma ta fi taba sigari illa a jikin ɗan adam, dangane da bincike da ya nuna hakan. To duka dai abubuwan suna nuna shisha ta fi taba illa. Saboda haka ya kamata matasa su guje ta, saboda duk abin da zai illata jikinka bai kamata ka kusance shi ba. Saboda ba za ka ga illar a yanzu ba, sai mutum ya ɗau lokaci mai tsawo yana amfani da ita. Ya samu illar kuma ya zo ya rasa yadda zai yi, ba yadda za a yi a lokacin wani abun a magance. To dama an ce prevention is better than cure. Gara ma a guje ta tun farko da a zo a ce ka fara sha ka samu wasu illolin sannan ka zo ka daina daga baya.
To Dokta, mun gode, Allah mai da kai gida lafiya, mun gode sosai.
Ni ma na gode.
To masu kallon mu, Dr. Bashir Isa Waziri kenan wanda muka tattauna da shi akan matsalolin shisha inda yake haifarwa. Da fatan matasa ko matashiya za ki daina shan shisha ko za ka daina shan shisha. Kun ga dai illolin da shisha yake haifarwa kamar yadda dokta ya yi bayani akai. Sai ku tara a shiri na gaba a ɗauke da wani sabon shirin Matasa 360 a kuma ɓangaren mu na majalisa, inda muke tattaunawa kamar yadda na faɗa muku da matasa a fanni daban-daban. Kasance tare da mu a koda yaushe. To masu kallon mu, bari mu leƙa filinmu na dandalin nishaɗi kamar yadda muka saba don kawo muku irin abubuwan da ake yayi, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokacin.
Ina kuka rabe?
Na rantse da girman Allah ma ba isa ba.
Dan Allah ya haƙuri, kai akwai sojoji da 'yan sanda.
Kai wallahi tallahi wannan zaɓen an isa ai murɗiya murɗiya, Allah ya tsina, bari ma ka gani. Kai in fa gwani na bai ci zaɓen nan ba, inda zaman lafiya Allah ya tsina, ba sojoji ba ko wani 'yan sanda ko bindigu ne daban a hanyar, ba ruwana. Kai kanina ne, dan haka koma gida kai zauna, mu za mu je duk abin da za mu yi, kaji.
Za su kashe ka.
Su kashe ni mana, mu an isa a cuce mu a zaɓen nan ne, an isa mu mun wuce kawai ka.
Kama kunne. Zo, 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 kana wannan zan harbe ka, na harbi banza kuma.
Wanda ni nake ba su oda, sun yi salute da
Criminal ne wallahi, wallahi tallahi yallaɓai. Shi ba barawo ba ne ba.
To sauke kayanka, sauke.
Yallaɓai, in an hulan ma kake so. Wallahi tallahi duk zan cire yallaɓai.
Me kake yi da wayannan abubuwa?
Me kake yi?
Me kake yi?
Wallahi tallahi comedy nake yallaɓai.
Okay.
Allah comedy nake.
Mu ma comedy muke yi.
Mimi, ina son tambaye ki, me kike koya a wannan filin namu na majalisa na wannan satin?
Kai, gaskiya mu abin da na koya yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da ɗimbin yawa. Kaga dai irin abubuwan da likita, ko in ce shawarwarin da likita ya bayar ga masu shan shisha, musamman ma mata da maza, ga kuma waɗanda suke sha'awan shan shisha. Ya kamata ku bari tun da dai kun ji irin da illolin da shisha take kawowa.
Ya, duk wanda yake sha'awar sha ko kuma ma yana sha, dan Allah da Annabi ba wa kanku haƙuri.
Gaskiya ne.
To, masu kallon, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Matasa 360 na wannan satin.
Sai a wani satin in Allah ya yarda za mu kawo muku wani sabon shirin. Ku kasance tare da mu a koda yaushe. Kada ku manta, za ku iya ci gaba da tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta da adireshin muke kan akwatunan talabijin ɗinku.
To, masu kallon mu, until next time.
Bye.
Yeah.
Jama'ar da ke faɗin Najeriya, duniya gabaki ɗaya.
Shi ne iyaka.
Da 500 ba, da 700. La ilaha illallah. Yanzu da.
Bye.